Aw la yusallitanna Allahu alaikum shirarakum. In kuma ba ku umarni da ma'aruf, abin da aka sani, ba ku hana daga abin da kuma ba a sani ba, yusallitu Allahu alaikum shirarakum, mafi sharrin ku sai Allah ya dora su akan ku. Shugabanninku su zama shirar, masu kuɗin ku su zama shirar, malaman ku su zama shirar. Fala yasumannakum su'al azab, wala yasumannakum su'al azab. Kuma ya dora ku za su ɗanɗana muku mummunar azaba. Jama'a, muna cikin mummunar azaba. Jiya na fito masallaci tafsiri, aka zo min da yaro, ƙafar shi rabinta ƙafa, ƙafan ba wai ƙafa ba, abu me za a ce ƙadam, me ake cewa ƙadam da Hausa? A'a, a'a, ai Bahaushe ya ce ƙafa tun daga ƙaurin shi, tafin ƙafa, to ai tafin shi kuma nan ne ƙafar shi dai kam rabi ta cinye, eh, saman ƙafa wurin yatsu ba ɗan yatsu, yawa kamar kuturta. Me ya sami yaron nan? Suka ce wallahi zazzaɓi ya fara, daga zazzaɓi shine yan kuraje suka fito mai a kafa, gashi nan ana kurajen suna cinye kafan, suna cinye kafan, gashi har yanda suka zo ta fara ma kama ɗayan. Kun je asibiti? Suka ce ba su je ba. To me kuke yi? Maganin gargajiya. Ni da kai mun sani mace tana da yaronta a hankali kafan shi na cinyewa, ta ki kai shi asibiti. Ni da kai mun san dalili, ko sai kun tambaya? Ciwon zai yi dan penicillin a cikin antibiotic ma penicillin shine mafi saukin abu, allura, ya je chemist a musu allura. To ina kuɗin chemist? Me aka ci aka abun nan aka yi, me aka ci? Mutane ba su da kuɗi. Akwai wani shekara da yarinya ta Allah mata rasuwa, Allah jikanta, sunanta Maryam, ta kama ciwo ita ma tun daga ciwon ulcer har ya koma ashe kansa ne. Muka kai ta, kafin mu gane ciwon kansa ne sai da muka wahala, domin ba kayan aiki, babu MIR. Muka wahala, ta je nan, ta je nan, mu je nan, a je nan, sai daga ƙarshe dai muka daure aka ce a kai ta Nizamiya, wani asibitin Turkawa a Abuja. Ana kai ta ana biyan kuɗi, binciken ma kawai 150,000. Wai a bincika kawai, a sa mutum cikin hoto a duba shi a gani, 150,000. Ta yau lebura yaushe zai tara wannan kuɗi? Ana yi, ana yi, suna gani suka ce a wannan gashi nan kansa ne a cikin cikinta. Ashe da tuntuni akwai shi a Kaduna, da tuntuni da muke ta neman yi, kun ga da an gane shi tun yana ɗan ƙarami ba zai cutar da ita ba. Amma ina, ina. To da muka je dai da ake aiki, a yi nan, a yi nan, aka je National Hospital, wannan yarinyar nan abin da aka kashe mata ya kusan miliyan 10. Taimako nan, wancan, wannan, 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 a haɗa miliyan 10. Yau abin da nake tunani, na ce irin wannan yarinya ta Maryam, na san matsalan a cikin Rigasa ko nan Kawo ko abu nan Rigacikun ko wani abu, na tabbata akwai irin ta mai irin ciwon ta, sai dai ta mutu ma ko gane ciwon ba za a yi ba, ko ba haka ba? To ba ma cikin wahala? Shugabanninmu ne ke wahalar da mu. Kuma yanzu ɗin nan, yau ɗin nan ba ana azumi ba, da za ka je Ka'aba ka dinga ƙidayawa da ministoci da head of state da gwamnoni da kwamishinoni da wane ne, ka duba ga su nan damfare a harami, wai su suna ɗawafi, labbaik Allahumma labbaik. Alhali Allah ya ce muku ku je ku yi ɗawafi a mutanen da ba su da lafiya, inni maridtu walan ta'uduni. Kuɗinku da za su yi muku magani, sun je suna umurar da Allah bai ce su je su yi ba, sun bar wajibi sun je suna yin me? Abu mustahabbi.
An baka kuɗin mutane, ka yi musu asibiti, ka taimaka musu, kai kuma sai ka ƙi taimaka musu, ka ƙi, sai ka ce to bari in je in kankare zunubi na in je wurin. Ana yaudara Allah. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
To ba a yaudara Allah. Su suna tsammani suna yaudara Allah. An ba Allah ya ajiye ka, ya ɗora maka mutane, ya baka dukiyarsu, ka yi musu magani, ka yi musu hanya, ka yi musu kaza, ka yi musu kaza, ka yi musu kaza, ƴaƴansu shiga makaranta, duk an baka kuɗin nan, sai ka ce ba za ka yi ba. Amma in Ramadan ya zo, domin an ce Umar umratun fi Ramadan ta'dilu hijjatan ma'i, bari in je in kankare zunubi na. Wannan zunuban ba zai kankaru ba, domin baka yi abin da aka ce a yi ba. Shine fala yasumannakum su'al azab. Shugabanni za su dinga ɗanɗana muku azaba. Sannan me? Malaman da za su yi magana babu. Kai, malaman ne ma za su bi su, domin inda za ka je haramin kuma za ka ga malaman da aka ba kuɗi suka je umra ba su kirguwa, ba su kirguwa malaman ma, domin su ma kamar da aka ce qulubuhum antanu min jifa, ba za su gaya musu gaskiya ba. Ce a'a gwamna, a'a minista, la a ƙauye kaza, fambeguwa fambeguwa. Kwanan nan Allah ya aika iska, ruwan saman nan da aka yi, gidaje 104 rufin kwanonsu ya kwaye gaba ɗaya, wasu ma gidajen sun rushe. Shine suka zo suna kuka don Allah a taimake su, a gaya wa hukuma don Allah ta zo ta cece su, domin suna tsoro in ruwan sama ya zo a kansu zai kare. Kusan akwai wani abu FEMA, Federal Emergency menene, akwai na state, kuɗi ne ake ɗauka a ba mu'assasa, a baki kuɗi in akwai irin wannan musiba ko ambaliyar ruwa ko rushe iska da wani abu. Akwai kuɗin da aka yi tanadi a hukumance wanda daga ji nan take yau ana yin abin suna nan, amma suna aiki. Kakkai mamaki kuma shugabanninsu sun je umra. To yaya? Domin me? Ba a amru bil ma'ruf, ba a nahiyar anil munkar. Wani malami zai gaya wa chairman local government ya gan shi na yin abu wanda bai da kyau, ce la la ya juz, ina ya miƙa mishi wani abu shikenan. Kun ga kenan in ba a amru bil ma'ruf ba nahiyar mata ɗinan duk da ake magana mata sun lalace, suna lalacewa. Mata su la ya'muruna bil ma'ruf wa la yanhauna 'anil munkar. Mata wai zaka ji mace, ni wannan daga experience ne na kusa, sai ka ji ko iyalinka ko wani abu sai ta ce maka wallahi muna zaune cikin wurin an taru ko buki ko wani abu, wai sai wata mata ta zo ta dinga lafta ƙarya, tana abubuwa kowa ya san ƙarya ne kuma ya saba ma addini. Sai in ce to me kika ce mata? Wallahi sai na yi shiru domin kada ban son fitina. Wai su mata ba su son su saba ma mace. Saboda haka in tana zaune tana da ilimi, sai a samu wata jahila ta yi ta magana, ta yi ta ƙarya, ba wadda za ta ce a'a hajiyawa ne, ba haka abin yake ba, ba haka yake ba, a'a ga yanda yake, a'a. To ita ba ta son wannan kallon nan da za a kana kallon ta, ko wannan ta ce ta muzanta ta cikin mutane, a'a wai sai dai ta shiru. To da kika shiru kika zo ke gaya mun me ni zan yi, me amfani? Mata labudda kun kai amru bil ma'ruf wan nahyi munkar. In kin ga abu ba kyau kakki damu, Allah ne ya ce a yi. In ba mu yi ba, in ba ku amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, to musibar da za ta zo har tafi wannan abun da za a tsangwame ki a zage ki har ya fi shi. Domin Allah zai kawo mana shugabannin da ba su tausayin mu. Allah shi da mu. Thumma yad'u khiyarukum fala yustajab lahum. In wannan zamani ya zo, masu alheri a cikin wannan al'umma za su yi ta addu'a, Allahumma kshif anna al'azaba inna mu'minun, amma Allah ba zai ansa ba.
A yi ta addu'a amma Allah ba zai ansa ba, domin me? Abubuwa sun lalace. Wala yuwaqqiru kabirakum ko? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar. To dai dole dole kun ga umarni da ma'ruf da kana hana munkar, aw la yab'athanna Allahu alaikum man la yarhamu saghirakum. In ba haka ba kuma Allah zai turo muku shugabannin da ba sa tausayin ƙananan ku, ba za su yi makarantun ƙanana ba. Kullum ana maganar almajirai, almajirai, ana wucewa ana dariya. Yaro ɗan ƙoƙon shi yana neman abin da zai ci ya dawo ya yi karatu, ana mai dariya. Ba za a taimake su ba. Wala yuwaqqiru kabirakum, kuma manya ba za su inka girmama manya ba, ba su girmama shugabanni. Ake nawa ake shugaba, ba mai iya mai magana, babu mai iya kusantan su ya ce musu magana. Komai tsufanka yanzu nan za su ci mutuncinka. Ba sa tsoron babba kuma ba su tausayin ƙanana shugabanni. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana falaysa minna. To wallahi duk wanda bai tausayin ƙanana kuma bai girmama manya, wallahi bai cikin mu. Wato Annabi na cewa wayannan shugabannin ba su tare da shi, Annabi ya barranta daga gare su. Akwai ma wani hadisi ya ce man waliya min amri ummati shay'an fa shaqqa alaihim Allahumma fashquq alaihim. Duk wanda aka bashi wani abu na al'umman nan ya tsananta musu, Allah kai ma tsananta mishi. Annabi manzon rahma, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, manzon rahma ne, amma me shugaban da ke matsa ma mutane ya ce Allah ka matsa mishi. Kuma ku tsaya ku bi su a hankali ku ga yadda rayuwarsu za ta kasance. To laqad wasafa hadha al hadith ad-da'a wa ad-dawa. Wannan hadisin da muka karanta ya muna wasafi, ya muna bayanin cutar, kuma ya muna bayanin maganin. Me maganin? Al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Duk yadda ka gani abun da ake ba kyau, kai magana, kakka bar shi, kai magana. In ka ga ana rashin kirki, kai magana. Ba wai kai faɗa ba, kai magana. In ka ga abin da ke munkar, kai magana, kuma kai umarni da ma'ruf. To wannan shine magani in kowa yana yi wannan fa al'umman al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. In kowa yana yi yanzu nan zaka ga al'umma ta canja. In ana amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, mace ce yarinya ta yi shigan fitina, ta fito ta haɗu da mutum ya ce mikta bai dace ba wannan, ta wuce. Ta haɗu da wani ya ce bai dace ba. Ita da kanta gobe dan yawan cewa bai dace bai dace ba za ta sake fitowa haka. To amma a'a, ai ba ruwana, freedom. Shikenan sai kanwata ta gani, a ita ma sai ta bi. Shikenan ko da za a wayi gari gashi nan duk an canja. Al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar shine maganin fitinonin mu, shine kuma tsoron Allah a wannan zamani. Allah ya ba mu ikon yin haka. To saboda haka ya ce fihi tanabbu'at, a cikin shi akwai abin da zai faru min al-ghaibiyat, abubuwa na gaibu, wa ma yakunu masirul umma al-muhammadiyya, da abin da zai kasance ga wannan al'umma fi akhir zaman, ƙarshen zamani. Wa qad waqa'a kama tanabba, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya faru kafin tashin kiyama, gashi nan yanzu ga shugabanni, malamai su lalace, masu kuɗi su lalace, shugabanni su lalace, kuma su dinga ɗanɗana wa talaka su al'azab, ya rasa inda zai yi. To gashi na ya faru. Laqad duyi'at al-amana, lalle amana nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tozartar an yi. Wa suwila al-amru ila ghairi ahlihi, shugabanci kuma an ba wanda bai dace ba. Wa yusudul qawmu arzalahum, mafi kaskancin mutane zama shine shugaba. Wa qad ja'a fil hadith akhar, wani hadisi da ya zo, wa ta'a ar-rajulu zawjatahu, kaga mutum kuma wa aqa ummuhu. Yau saurayi ya aure ya fi jin tsoron matar shi akan uwar shi. Matar shi ya fi jin tsoronta, duk abin da take so ana rawan jiki. Wa aqa ummuhu, uwar shi ma sai ta je gefe kawai ta tsaya, ba ma ta sa baki cikin al'amarin shi. Wa barra sadiqahu, abokin shi ya fi mai daraja, ya mishi birri. Wa jafa abahu, kuma ya ƙyale uban shi. Wartafa'at al aswat fil masajid, kuma sauti zai yi yawa, ana ɗaga sauti a cikin masallatai. Mun ga masallatai, in kana nesa zaka ji Ba ma sauti ba, hatta duf. Wa ma kana salatu inda al-masjid illa muka'an.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء
Wa tasdiya. Wa ma kana salatu inda al-bayt illa muka'an wa tasdiya. Muka shine tafi da kuma fito. Akwai wani wuri in ka je masallatan kiɗi za ka ji ana yi ta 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 ta, raful aswat, ko ana ihu, ana tsalle-tsalle masallaci fa. Kai, na ga wani masallaci a Turki ne suka nuna wai don su kwaɗaitar da yara su so masallaci, da an ƙara sallah kuma sai a kawo ƙwallo a dinga wasa a ciki. Wai taka yaro zai so. Ba a kwaɗaitar da mutum da ɓarna, gara ka kwaɗaitar da shi, ka nuna mishi da hanya sahiha. Allah shirya da mu. To duk wanda ya faru, wartafatul aswaq fil masajid wa kana za'imul qawm arzalahu. Mafi kaskantar mutane su ne shugabanni, yan ƙwaya, fasikai, shaidannu, su ne shugabanni. Wa ukrima rajulu makhafata sharrihi. Kaga ana girmama mutum, ba ana girmama shi ba ne dan ana son shi, ana girmama shi ne domin tsoron sharrin shi. Makhafata sharrihi, ana tsoron mutum da sharrin shi. Wa shuribatul khumur, za sha giya. Wa lubisal harir, za sa tufan alhariri. Wa ittakhazatul qainat, mata mawaka, wal ma'azif, da kayan goge duk za su yi yawa. Kiɗi yanzu wato har an rena addini, zaka ga mutum da goge da jitta da mata ana rawa, kuma ana ambaton Allah, kuma ana ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Abun ma ya wuce da shaidannun su, har Allah bai tsira ba yanzu. Allah ya ce afa bi hadal hadisi ta'jabun.
أفبهذا الحديث تعجبون.
Wa tadhakuna wa la tabkun.
وتضحكون ولا تبكون.
Wa antum samidun.
وأنتم سامدون.
Fasjudu.
فاسجدوا لله واعبدوا.
To wannan da Qur'anin nan da zikirin Allah nan ta'jabun, waya abu yana ba ku mamaki, wai ya za a ci abota wallah shi kadai, kai ya za a ce wai kuma manzo Allah ba za a nemi taimakon shi ba, wai ma ya za a ce mutane ma sun mance da tauhidi gaba ɗaya kakaf. Wa yadhakuna wa tadhakuna wa la tabkun. Ya kamata in ana karanta alqur'ani ana abun da mutane yabkuni, suna kuka, domin unzila ala huzn. Wannan qur'ani an saukar da shi ne na gama ɗin shi al huzn, ba farah ba ne, ba nishadi ba ne. Wa antum samidun, gashi kuma kuna waƙa. Shine algina, waƙa. Ya shadi ne kuma waƙa. Kai yaya za a ce babanka ya mutu sai mutum ya zo yana rap, babanka ya mutu muna jin daɗi? Haka zai yi? Za ka so? To ya Allah za ka mai haka? Ka sa waƙa cikin Allah, wannan kayan shaidan, wannan kayan wannan. Wa alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim.
إنما المؤمنون إذا ذكر الله وجلت قلوبهم.
Wa idza tuliyat
وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Innamal mu'minuna, mu'minai su ne alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum. Innama, mu'minai kawai su ne wanda ya ambaci Allah wajilat qulubuhum, zukatansu sukan firgita su faɗi su ce to kuma me Allah ya ce? Da sun ce ya ayyuhal ladina amanu, su ce to kuma me Allah yake so a wurin? Ba wanda yake ambatan Allah ba yana waƙa, yana rawa, yana wai tsammani yana bautawa Allah, yana bautawa shaidan. Yanzu sun kawo zikirin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin waƙe-waƙe, sai a ce a'a, ai wannan waƙe yana son Allah. La, ba cikin waƙa ba. In dai cikin shi'ir ne wannan ba komai, in cikin shi'ir ne. Amma waƙa, gina, wal ma'azif, kayan kiɗe-kiɗe. To Sai Annabi ya ce ƙarshen zamani, wa la'ana akhiru hadhihi al-ummati awwalaha. Ƙarshen wannan al'umma za ta zo ta la'anan farko. Wannan ban gan shi ba sai a cikin wa'annan mummunan muyagun malamai. In ka ce ƙala Abu Hanifa ko ƙala Malik ko ƙala Shafi'i ko ƙala Ahmad, ya ce la, hum rijal wa nahnu rijal. Ba ruwansu da ilimin farko. Wannan la'ana ce, sun rena ilimin farko. To Allah ya shirya da mu. Wannan muhadarar nan ta yawa, ina ji sai dai in karanta abin da za a karantu, sauran a bashi. To mafi girman fitina, akbaru fitinatin asabat ko usibatul umma, wa hiya mufaraqatiha lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wata musiba, babbar musiba ta samu al'umman nan kamar rabuwata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in qita'il wahyi, da kuma yankewan wahayi bi khatmil nubuwa, domin babu wani annabi bayana. Annabi ce la nabiyya ba'di, la nabiyya ba'di, ba la nabiyyu ba, la nabiyya mansub billah annahiya. Kuma aka ce an nakira fi siyaqin nafi ta ummu, babu wani annabi da zai zo bayan Annabi Muhammad, babu shi, an kulle annabci. Ita ce babbar musiba. Domin me? Wannan saɓanin nan da muke yi tsakaninmu ba inda za a je a warware shi, domin ba Annabi alaihi salatu wassalam, sai dai sunnar da ya ban muna. To kuma sunnar da ya ban muna, in ka zo ta'awilinta, wannan ya ja ka can, wannan ya ja ka can. To bayan wannan musiba, thumma fitnatul iqtital bayna sahaba hawla al-imara. Fitina ta biyu, su kansu sahabban da suka yi Badar, suka yi Uhud, suka yi Khandaq, suka yi wannan, suka yi wannan, su kansu sun shaɗe shiga tsakaninsu, suka yi yaƙi. Sai al'umma ta rabu domin faɗin sahabai. In qasamat ne, ba in qasama ba, in qasamat al'umma ila fustatain, sai suka zama camp guda biyu. Al'umma Muhammad sai ta rabu da faɗan sahabbai, ya raba al'umma haka kashi biyu. A cikin hadith an Abdullahi bin Umar ya qul kunna qu'udan inda Rasulullah, mun kasance zaune wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa dhakara al-fitna, fitan, Annabi ambaci fitinoni da za su, fa akthara fi dhikra, yawaita ambatonta, hatta zakara fitnatul ahlas, har ya faɗi wata fitina na wani tufa da ake ɗorawa kan raƙumi, shine ahlas. Kaga kenan za a yi wata fitina kan raƙumi. Fa qala qa'il, sai mai tambaya tambaya, ya Rasulullah, wa mal fitna al ahlas, me wannan fitina ta wannan tufan da ake ɗora kan raƙumi? Yace hiya harabun wa harbun, ya ce gudu ne, mutane za su dinga gudu, wa harb, da kuma yaƙi. Bayan ta kuma thumma fitnatu sarra, sai wata fitina ta sarra, dakhanuha min tahti qadamai rajulin min ahli baiti yaz'umu annahu minni. Fitnatu sarra ita kuma wato hayakinta yana ƙarƙashin kafan wani mutum, rajulun, qadamai rajulin, wani mutum min ahli baiti yaz'umu annahu minni, wanda ke rayawan cewa shi daga gare ni yake. Wani dan ahli bait zai kawo ta fitina cikin al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana cewa daga Annabi yake. Annabi ya ce wa laysa minni, a ba daga gare ni yake ba, innama awliya'i almuttaqun, ni waliyena su ne masu tsoron Allah. Ma'anan shi Allah, Annabi ya muna ishara, al'ummar shi za ta rabu kashi biyu. Me yasa za ta rabu? Domin wani ne daga Ahlul Bait yake rayawan cewa daga Annabi yake, Annabi ya cewa ba daga ni yake ba, amma zai zo ya raba al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau in ka duba aka ce al'umma Muhammad ta rabu kashi biyu, Shi'a wa sunna. Shi'a wa sunna. Wani ɓangare ne suke ikirarin Ahlul Bait? Shi'a ko?
To Annabi yana cewa za a koma Shi'a da Sunna. Hadisin nan yana nan Tirmizi, tun kafin a haife mu, a haifi dukan su yake tuntuni. Abdullahi bin Umar ya rawaito shi tun kafin ya faru. Abu Dawud sai ce thumma yastalihu an-nas ala rajulin kawarikin ala dila. Bayan wannan fitina sannan mutane za su yi sulhu akan wani mutum, shi kuma duk in kowane ya taso daga wurin shi ba zai zo ya haɗe akan shi. To haka sahabbai za su haɗu, shi ne aka yi amul jama'a. Duka sahabbai bayan sun yi ta faɗa fiye da shekara 4 ana yaƙe-yaƙe, mutanen da suka mutu cikin shekara 4 nan sun fi 10,000. Sun mai salihu ala rajulin, wannan rajulin shi ne Muawiya bin Abi Sufyan, shi ne ya haɗa su, aka yi amul jama'a, sai ya haɗa sahabban nan da suke ta yaƙi, ya haɗa su gaba ɗaya. Da ya haɗa su kuma alhamdulillah sai ci gaba da futuhat, suka dinga yaɗa musulunci har Andalus, suka dinga yaɗa musulunci har Afghanistan. Amma lokacin da suke yaƙi tsakaninsu musulunci sai tsaya cak. Ya ce thumma fitnatul duhaima, bayan kuma an samu wannan sulhu za a yi wata fitina duhaima, ƴar ƙarama, ƴar ƙarama ce, la ta da ahadan min hadhihi al-umma, amma duk da haka ba za ta bar wani a cikin al'ummar nan ba illa latamatu, sai ta mare shi latamatan, yani al'ummar Muhammad za ta rabu dai kashi biyu. Wa idza qila inqadat, ana cewa shin wannan fitina ta kare tamada, sai kuma yusbihu ar-rajulu fiha mu'min, wani ya waye gari mumuni, wani ya waye gari kuma kafiri, hatta yasiru an-nas ila fustatin, mutane dai za su kashi kashi biyu. Fustat imanin la nifaqa fihi, fustat akwai imani ba munafunci, wa fustat nifaqin la imana fihi, da fustat na nifaq na munafunci ba imani a cikin shi. Fa idza kana dhak fantadhiru ad-dajjal min yawmihi, in ya kasance haka to Dajjal ya kusa, aw min gadi ko goben shi. An kasu kashe biyu yau, sunna da Shi'a. A cikin Riyadh aka ce cikin garin Riyadh akwai masallatai masallatai har sun fi 12,000. An ce a cikin ƙasan Iran duka an ƙidaya masallatai ba su fi 12,000 ba. Akwai cikinsu akwai yana nan da rai cikin malamanmu, ‘yan sunna ne, amma da guguwar Ayatollah ta feso su ma hankalin su ɗauka, domin sai Allah ya baka natsuwa, sai Allah ya baka basira, sannan za ka kuɓuta daga wannan guguwa. Sai suka tashi suka je Iran. Shi wanda ya je ɗin shi ke gaya mu, muna zaune a Makka ke ba labari. Ya ce shi abin da ya fara hangowa cewa ba a jin kiran sallah, ba sa sallah. Domin cikin shari'a su an ce ma an ɗauke sallah da sallan Juma'a sai wani al-Muntazar Mahdi ya zo. Yani duk wanda ya san addinin Musulunci, in ka karanci Qur'ani da kyau, ka karanci sunna sahiha da kyau, kuma ka bi maganin malamai magabata da kyau, ka fahimci addini, to in ka je maganan Shi'a za ka ce a'a wallahi wa'annan ba musulmi ba ne, munafikai ne. Bari in baka misali. Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya ce mu muka saukar da zikir Qur'ani, kuma mu ne za mu tsare shi. A cikin littattafansu Alkafi da sauransu na Shi'a an rawaito hadisi cewa wannan Qur'anin nan da kuka gani dan yawan shi in an ɗora wa jaki ba zai iya ɗauka ba. Amma ji yadda sahabbai Abubakar da Umar, sahabbai da Uthman bin Affan, ba su ne suka yi ana ba ku ji ana cewa Mushaf Usmani ba? Ji yadda suka ciccire ayoyin Kur'ani, suka ciccire surorin Kur'ani, wai ji yadda Kur'ani ya koma wanda yake hannun mutane yanzu, ji ɗan ƙarami ne, amma ainihin asalin Kur'anin da aka yi ma Annabi wahayi jaki ma ba zai iya ɗaukan su ba. In mai magana me ne yake cewa? In mai magana wawa ne mai jifa. To haka littattafansu irin wayannan kissoshi ne.
A cikin littafi. Kai, wannan addinin musulunci ne? Irin shi fa, kamar tatsunoni da muke samu cikin littattafan wayansu kuma tatsuniyoyi. Shehu Dan Fodiyo wata rana yana cikin ɗaliban shi, sai kawai aka ga rigar shi daga ƙasa ta jiƙe. Sai suka ce, "Sheikh, ya ga rigar ka yanzu nan ta jiƙe?" Ya ce, "Eh, ina cikin karatu da ku nan, sai wani gashi can cikin rafi zai nutse, yana istighasa, ya Shehu, ya Shehu, ya Shehu, sai na je na tsamo shi daga nutsewa. To wurin tsamo shi ne sai rigata ta jiƙe." Kai, in mai faɗa to mai jifa. To amma ka ke gaya wa malami da gemu da tsomai da tsoho, ya zo kuma yana gaya mutane, kuma suna Allahu akbar, Allahu akbar. Kissoshi, kissa kawai game da mutane, rijal. Ba mai tunatar da kai Allah, sai dai tunatar da kai mutane, sai dai ɗaukaka mutane. To gashi nan al'amari yadda ya koma. Thumma ja'at hurubul salibiyya. Bayan ƙare wannan faɗan sahabbai, an rabu, musulunci ya rabu kashi biyu, sai kuma ga wayansu mutane, kowa ya zo da cross, kowa da cross, doki an mai tufan cross, takobin kanshi, takobin nan da kuke gani cross. Shi yasa takobin musulmai ba a yin shi cross haka, sai dai wurin hannun a lankwasa shi haka, shine takobin musulmai. Amma takobi mai cross, to salibiya suka kawo shi. Shikenan, rutututu suka je hurul salibiyya. Damat ma yuqaribu qarnayn min az-zaman, ay min sanad, tun daga hijira 490 har zuwa hijira 670, kusan shekara 200 ana yaƙi hurubul salibiyya, sai da Allah ya kawo Salahuddin Ayyubi ya gama da su. Wa hadaf al-hurubiyya, al-hurub salibiyya fil asl, me farko me suke so? Kana istila al qudus, suna so su kama Baitul Maqdis wal aradi al muqaddasa, da kuma abin da ke kewayen shi, allati kana tahta saytatul muslimin, wanda ke ƙarƙashin musulmai suke so su kama. An ɗauko cross, sunan shi Salibis Salut, ƙaton cross, aka sa shi a Baitul Maqdis, inda ake faɗa da Yahudu yanzu, inda ake faɗa da Yahudu a yanzu. An yi suka kawo shi, suka kashe musulmai. Allah kuma ya zo ya kawo mana sauƙin wannan fitina. Thumma سيطر العباسيون على دولة الإسلامية بعد قضائهم على الأمويين. Sannan wata fitina kuma, al'abbasiyun suka zo suka gama da Umayyin, a kashe khalifa. Sannan hukuncin al'abbasiyun ya yi karni 5, wato shekara kusan 600 al'abbasiyun suna hukunci. Ita kuma wannan khilafa ta Abbasiyya ta zo ƙarshe lokacin da Mughal. Alam Sheikh, alaikum salam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ita kuma wannan khilafa ta Abbasiyya ta zo ƙarshe lokacin da Mughal da shugabansu Holako, wanda yake jikan Genghis Khan, ya zo ya shiga ya kashe khalifan musulmai wanda yake a cikin Baghdad. Saboda haka musulmai suka rasa khalifa Abbasiyya. Shigansu Baghdad sun kashe mutum kusan 200,000 min sukkaniha, wa nahabuha wa ahraquha, suka kashe, suka sassaci abin da za su yi, suka kona littattafai, wa qatalu khalifa, suka kashe khalifa, mu'lina bidhalika saytaratihim ala Baghdad, suka ce to sun kama Baghdad. وانتهى حقبة من حكم العباسيين للدولة الإسلامية منذ 5 قرون، shekara 656 hijiriya. Bayan wannan kashe khalifan musulmai a Baghdad wanda Mughal suka yi, Thumma ja'a khulafa al-uthmaniyyin, sai Turkawa suka ɗauke mulki. Sun yi mulki daga hijira shekara 698 har zuwa shekara 1344. Kuma Khalifa Abdulmajid al-Thani akhir khulafa. Khalifa Abdulmajid na Thani shine ƙarshen mulkin Turkawa. Saboda haka a 3 ga watan Maris shekara 1924 miladiya, wanda yake daidai da shekara 1342, bayan wata 6 da kafa Jamhuriyar Turkiyya, aka soke khilafa al-Uthmaniyya. Sai zama musulmai yanzu ba wai kawai an canja khilafa ta fita daga Quraish ba ta koma Ajam, ita ma gaba ɗaya babu khalifa, babu wani mutum yau da muke magana da yake cewa shi khalifan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka al'umman nan ba ta da khalifa. Wa nahnu al'an na'ishu fi hukm al-duwailat, ko muna hukuncin ƙananan ƙasa nan allati ussisat ala anqad istimar al-faranji libuldan al-muslimin ala asas al-irqi wa qabali. Saboda haka aka kakkasa musulmi, ana duba yare, ana duba yanayinsu, aka rarraba ƙasashe. Saboda haka musulmi sai ga ƙasa a ce nan Misra, nan Saudi Arabia, nan Pakistan, nan gashi dai an rarrabu. To shine halin da muke ciki. Hadha huwa al-wad' al-hali lil umma, hiya haythu tamazzaqat, aka kakkasa al'umman nan, wa sulibat min al-irada, aka cire muna nufi da su, duk abin da muke so ba mu yi, ko me za mu yi sai mun tambaye su Turawa, sai mun ce mu yi. Wa ghayyarat laha ad-din, aka canja mata addini da aqida, hatta zahara al-harakat al-islahiyya fi al-jazira wa sa'ir aqtar al-khilafa al-qadima. Amma duk da haka sai Allah ya fito da malamai kamar Abdul Wahab da Shehu Dan Fodiyo a nan kasan, suka zo ƙoƙarin gyara wannan al'umma. Amma ita daula ta tafi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yunqadanna ura al-islam urwatan urwa, awwal ma yunqadu al-hukm. A saki samun khilafa kuma sai dai wani labari. To fi Najeriya bi khusus, to a maganar Najeriya akwai haraka ta Uthman bin Fodiyo al-islahiyya allati to wa ya rasu hijira tana shekara 1232, kusan shekara 200, al-muwafiq wanda ya daidai da miladiya 1817, wato kusan shekara 206 in an bi shekarar miladiya. Tsakanin da ɗan Fodiyo shekara 206. ثم جاء الاستعمار الانجليزي, sai kuma Turawa suka zo suka kama ƙasa, wajen jama sultanihi ma baqiyat al-aqalim al-janubiyya, suka hada wannan daula da ɗan Fodiyo ya kafa ta musulunci, suka haɗa ta da sauran ƙasashe na kudu arewa, sai ta zama daula da ake kira Najeriya yadda a shakalinta yadda yake yanzu. To gini fa bina'an ala hadha tarikh, gini akan wannan tarihi mai tsawo da muka yi, nastati al'an an narsima at-tariq lil amthal. Yanzu za mu iya shirya hanya al-muthla, ya kamata a ce nan ba al-amthal ba, at-tariq mace ce, al-muthla li halli mashakil al-umma, domin mu gyara mushkilolin al'umma al-mutamathila fi itbaq al-jahl. Yanzu matsalar mu shine jahilci ya muna kanta. Wannan jahilci biddin, da addinin mu, wa ulum amni dunyahum, da al'amarin duniya ma mun jahilci addini, mun jahilci al'amarin duniya. Wal faqr al muhdiq, da kuma talauci mai tsanani, wal ikhtilafat al mumita, da kuma saɓani tsakanin mutane da al'umma da malamai da kowa, baina tawaifiha wa firaqiha, tsakanin ƙungiyoyi da kuma addinai. Wala budda an takuna al-hulul mu'tabirat al-ayat at-taliya. Amma in muna neman samun warware wayannan matsaloli, dole mu kula da wasu ayoyi guda biyu a cikin Qur'ani. Na ɗaya, ayar da Allah ke cewa zalika bi anna Allah lam yakun
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
To ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Wato ya kasance ne haka domin Allah bai kasance na canja wata ni'ima da ya ni'imantar da ita akan mutane, wayansu mutane, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canja wannan abu alladhi yani bi anfusihim da ke cikin ransu. Wato shine plan, ka canja rai, ka canja. Yanzu ɗin nan in mun yi ƙudurin za mu yi abu, muka canja ko muka nemi taimakon Allah, Allah zai taimake mu mu yi shi. Sai zuciyar ta canju. In zuciyar bata canju ba, ba yadda za a yi mu iya. In mun yadda mu yaƙi talauci, yanzu nan za mu iya. In mun yadda mu yaƙi jahilci, yanzu nan za mu iya. In mun yadda mu samo shugabannin da za su jinƙe mu kuma su tausayin mu kuma su muna aiki, in mun yadda a zuciya, yanzu nan za mu yi aikin. Amma in zuciya bata yadda ba, duk wa'azinka aikin banza ne. Domin ma ɗin nan alladhi bi anfusihim. In mun yadda, shi yasa aka ce in baka yi tsari ba, baka yi khutta ba, if you don't plan, you are planning to fail. In baka yin plan ɗinka don ka ci nasara, shi kan shi rashin plan ɗin nan plan ne, amma plan don ka samu fashal, kin cin nasara. So in ka ganka zaune, al'umma ka ga ta zaune ba ta da plan, to muna planning mu failing ne. Misali yanzu gashi mulki, me plan ɗinmu? Kawai dai a zuwa muna a yi rawa a karɓe mulki, shikenan. To da wani plan? Me blueprint ɗinmu? Me muke so a yi muna akan mu ba da ƙuri'an mu? Babu. An dai ba mu taliya mun ci, an ba mu atamfa an, ko ba shi ba ne? Don Allah, macen da ta karɓi atamfa a nan ta ɗaga hannu, ko taliya. Zan ƙara mata taliyan. Ya, da taliya. Ba plan. Ko za ka ba da mulki, ai sai da plan. Hatta yughayyiru ma alladhi bi anfusihim. Ba mu haɗa kanmu ba, ba mu ma san abin da muke so ba. Ka je ka yi layi, kai baka san ma me yasa kake jefawa ba, kai da an baka taliya shikenan. To shi yasa we are planning to fail. Na biyu, wa ba'd al-umur hiya adhanu li halak al-umma. Kuma mu kula wani abu fa, wasu al'amura fa, Allah na muna shela ne cewa fa al'umman nan za ta halaka. Wa in min qaryatin.
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا.
Kana zalika.
كان ذلك في الكتاب مسطورا.
To wallahi wani abu kuma, in Allah ya niyya ya halaka al'umma, idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawl fa dammarnaha tadmira. Wani abun fa, in kaga irin haka, mutane sun wargaje, ma shugabanni sun lalace, masu kuɗi sun kama rowa, malamai sun zama kamar yadda aka ce antanu min antanu, mai qulubuhum antanu min jifa, zukatansu sun fi wari akan mushe. Irin wannan hali kuma ana tsoro halaka al'umma ta zo. Muna fata, mu ta roƙon Allah, Allah kada ya halaka mu bima fa'ala sufaha minna. Allah ya tsirar da mu daga dukan wata azaba. Allah kuma ya kaudar muna da duka wata musiba da fitina. Allah ya haɗa kanmu, ya ba mu zaman lafiya duniya da lahira. Kuma abin da ake so shine musulmai su haɗa kansu. Bayan su haɗa kansu kuma su ce, me muke so? Me muke so a rayuwarmu? Abin da muke so shine mu ɗaukaka wannan addini na farko, sannan kuma mu gyara rayuwarmu ta duniya. Domin gyara rayuwarmu ta duniya yana daga cikin shi ma alamun yarda Allah. Domin in ka ga mutane yadda suka zama, an rarrabu, an zama Shi'a da Shi'a ko ƙungiya da ƙungiya, ana yaƙin juna, ana la'anar juna, ana, to wannan duk alamun shaƙa ne, duk alamun talaucewa ne. To muna roƙon Allah ya taimake mu. An ci minti 10, an na ci fiye da minti 10. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To alhamdulillah.
Jazakumullah.
To alhamdulillah. To.
إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da Allah ya tara mu a nan cikin garin Rigacikun a wannan masallaci na Juma'a da muka raɗa wa suna Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Juma'a Mosque, na mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan haka, bari in fara ba da uzuri. Na an samu wata makaranta ta Malam El Husaini a unguwar Dosa, na amsa gayyata zan ma mata wa'azi, kuma sai ga wannan program da daman dukanmu mun san da shi. To da na wayi gari da wannan sai ni ce to bari in je can in ɗan yi wasu mintoci, in na gama sai in sauri in dawo nan. Yanzu haka daga can nike. To alhamdulillahi, farko bayan lalai marhaba da muke wa shi ɗan uwa Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, kuma muna yi masa addu'o'in fatan alkhairi yanda Allah ya azurta mu da shi duk shekara cikin Ramadana a irin wannan lokaci mai tsanani ga malamai masu tafsiri, amma duk da haka yakan zo ya ba da lakca a irin wannan guri. Muna masa addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Duk da mu da muka san yadda yanayin malam yake tun kafin ya dawo Najeriya, tun yana zaune a can Makka, nazarin karatu da binciken karatu bayi mai wuya. Ko da wani lokaci in ka ziyarce shi a gidansa a Makka, za ka iske cikin binciken karatu yake. Saboda haka zuciyar da jikin ta saba, kuma tsohon soja ne, ba wata 'yar ƙaramar wahala za ta jijjiga shi ba, akwai allurar soja a jikin shi.
Ustoriya ce.
Kuma likita ne na duba jikin ɗan adam. Kuma alhamdulillahi, a ƙarshe wa'innan gidaje guda biyu da ya fito, gida ne wa'inda aka saba ɗawainiya da mutane da ɓangaren mahaifi da ɓangaren mahaifiya. Saboda haka duka muna masa addu'o'i na fatan alkhairi. To gashi malam ya ba mu darasi, yana da baƙi yanzu haka, ni ma ba tsawaitawa zan yi ba, haƙuri za mu yi mai mu takaita ƙwarai-ƙwarai da gaske. To amma abinda malam ya ba da lakca a nan, na ɗan yi going through, na bi takardar, kuma na san zan ji sauran a ƙasar insha Allahu da kuma abinda na riska. To amma wani abu da malam ya daɗe yana ta karantar da mu tun kafin ya dawo Najeriya, akwai abin da malam ya yi wanda wasu ba sani ba. Su General Muhammadu Buhari da wasu manya-manyan 'yan siyasa a ƙasar nan, Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi Tun yana karatu a waje ya kira su taro a masallacin Sultan Bello, a matsayinsu na musulmi, a matsayinsu na 'yan arewa, inda ya tattauna da su, ya jawo hankalinsu a kan su haɗa kai. Ya yi wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba. Na biyu, har aka gangaro cikin wa'azuzzukansa da karantarwar da yake ta yi, ya ba da road map, yana nuna gafa hanyar da duniya take bi a yau wajen zaɓe. Me zai sa ba za a samu a sauran ƙasashen da suka ci gaba, kana mota kama kana tafiya kana iya jefa ƙuri'a, ka zaɓi wanda kake so. In aka yi clicking abin nan zai tafi local government ɗinka, zai tun daga gundumar ka, local government ɗinka, jihar ka, har ƙasa. A wannan lokacin za a iya sanin adadin waɗanda suka jefa ma kowace jam'iyya ƙuri'a. Aka zo har ya gangano kan maganar saba ɗin nan, ya ta luratarwa har aka gangaro kan 'yan takara. To sannan har aka je inda malam ya ta nuna mana abin da fa ya rage a gabanmu, mulkin nan shi ya rage mana. Akwai wani bayani da malam ya ta yi, mutane sun kasa ganowa. Daga baya wani mutum ya ce, wallahi Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya daɗe ina bayanin nan, yana bayanin nan, ya ce wallahi ni ban gano ba sai yanzu. Misali, economic na ƙasa baya hannunmu. In ka ɗauki Zenith Bank, Access Bank, GT Bank, UBA Bank, Union Bank, Wema Bank da duk gaba ɗayan bankunan nan ba namu ba ne, na wasu ne waɗanda ba mu ba. To yanzu in suna so gaba ɗaya su kidnapping ɗinmu akan harkar kuɗi, za su iya haɗa kai su yi. Ya ta faɗin wannan maganganun, mutane sun kasa ganewa, sai da wannan cashless ɗin ya zo sannan mutane suka gane haɗarin abu. Yanzu daga lokacin da aka fara wannan cashless ɗin zuwa yau, kuɗin da aka tsotsa a jikinmu da wannan POS ɗin, Allah kaɗai kurin ya san yawan shi. Kai in ka zo kana so ka tura ma wani 10,000, a caje ka. Wanda za a tura mawa sai an fidda kuɗin daga naka account ɗin ya shiga cikin POS ɗin, sannan shi kuma wanda za a sake tura mawa a sake cajin shi, ita kuma banki ta caje su. Inda za wasu masu ɗan sauƙi-sauƙi su caje ka kaɗan, wasu masu tsanantawa su yi yadda suka ga dama. Daga lokacin da wannan tsarin ya shigo zuwa yau, Allah kaɗai ya san abin da aka tsotsa a jikinmu. Gwamnati ta zama kamar kaska, kamar kuɗin cizo, a jikin talaka take tsotsan jini.
Abin da ya faru kenan.
Amma mutane sun kasa gane wannan. Yanzu idan suna so su saka mu cikin rashin kuɗi, wallahi billahi ɗan ƙanƙanin lokaci in sun haɗa kai za su yi. Ba mu da banki. Lokacin da Soludo yana gwamnan Central Bank, sai bullo da wani tsari, ya ce abin nan banki ba zai zama standard ba sai wannan banki yana da hannun jari na biliyan 25. A daidai lokacin sai da aka haɗa bankunanmu na arewa wajen guda 11, sannan suka yi merger suka zama Unity Bank. Yau Unity Bank ɗin ma ba namu ba ne. Hatta Jaiz Bank da ake ganin kamar na musulmi ne, namu ne, to hannun jarin da inyamurai suke da shi gaba ɗaya mu ba mu da shi. An ta luratar da mutanenmu sun kasa ganewa. Ƙere-ƙere da harkar kasuwanci yana hannun Ibo, harkar economic na ƙasa yana hannun Yarabawa. Ɗan mulkin da ya rage a hannunmu yanzu shi ma ya fita. An ta luratarwa, mutane sun kasa ganewa. To fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Nan gaba za ku gane kuskuren da kuka yi. Wannan shine ƙarshen magana. Daga baya in Allah ya ba mu hali za mu ci gaba da warware ko ba yin bayani da luratarwa da jan hankali akan wannan lakca mai girman daraja da malam ya ba da. Kwanan nan ya ta bayanin cewa Illar da yanzu take babba ƙarara a gabanmu, INEC. Mutane su taso tun safe, tsofaffi duk faɗin Najeriya, ina nufin zaɓen shugaban ƙasa, tsofaffi da matasa da mata masu ciki da masu goyo da sauran mutane. Wani ma ya baro gidan shi tun ƙarfe 6, bai koma gidan shi ba sai ƙarfe 2n dare, yana jira sai an gama ƙuri'a. Duk a gama, a tattara wa'innan ƙuri'u a miƙa ma wanda ba shi ya ci zaɓe ba. Laifin waye? Laifin INEC. Allah bai barin zalunci. Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Akwai lokaci kakkaja. Inna Allaha la yumdi lizalim hatta idza akhazahu lam yuflitu. Allah yana ma azzalimi ta laran da duk ya kama shi bai iya kucewa. Wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhazahu alimun shadid. Ba Allah ya haramta maka yin shi zalunci. Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Allah bai ɗora ƙasan nan ko bai ɗora duniya akan zalunci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ɗaga hannu yana roƙon Allah ya bi mai haƙƙin zaluncin da aka yi mai, Allah ya ce la'ansurannaka walau ba'da hin, sai na taimake ka ko ba yanzu ba. A wani hadisin aka ce ana ɗaukaka addu'ar wanda aka zalunta akan gama. To ya za a yi a ɗora ƙasa akan zalunci ta zauna lafiya? Saboda haka ya zama wajibi, kamar yadda malam ya yi kira yanzu da yadda aka yi kace-kace da mu aka mai da gwamnati duwailat, to mu ƙoƙari mu daina munaza'a tsakaninmu, ku yi ma Allah da'a, mu yi manzon Allah da'a. Sai Allah ya ce wala tanaza'u, kada mu riƙa munaza'a tsakaninmu. Sai aka kawo cewa in muna munaza'a tsakaninmu fatafshalu, aka kawo fa'u sababiya, za fa ku watse. In kun watse wa ta zahabare hukum, ƙarfin ku zai tafi. To me ya dunkulallen maganin da za ku sha ku warke? Wasbiru, ku riƙa haƙuri da juna, inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Akramakallahu, muna maka addu'o'in fatan alkhairi, muna maka godiya ƙwarai, kuma muna maka jinjina, muna maka addu'o'in fatan alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi.
Alhamdulillah.
Kafin a kawo ƙara ta wajen kabarin, kawo ƙarar kaina da kaina. Masallacin babanmu, kakanmu, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda ke nan kusa da gonarka a yanzu, to sai na yunƙura don mu faɗaɗa masallacin.
Na gani.
Na je na fara sawa ana gini, na sa aka rushe, domin wancan ɓangaren ma cikin namu ne. Ina so mu faɗaɗa shi, mu ƙawata shi, mu mai da shi gini na zamani. Ba daidai lokacin kuma akwai wancan aiki na bypass da ka sani na ginin masallaci, wanda yanzu haka alhamdulillah mun kai matsayin yin rufi ma.
Masha Allah.
To kuma da wata islamiyya a nan gida da na mararrabar Jos, to sai na dakata da wancan. To mutanen wajen wasunsu sun matsu, sun damu, suka sun ta zuwa kuma suna jefa maganganu a guri, a wasu gurare. Na ce to da Allah su yi haƙuri har in samu sauƙin wa'innan ayyuka. Ran nan wasu da suka zo, na ce to aikin nan fa aikin Allah ne, ni ina da tsari na. Saboda haka nan in wani yana buƙatar gaggawa, to aiki ne na Allah duka. Wanda yake gani yana da yanda zai yi ya je ya ci gaba da yi kafin ni in waiwayo. Sauran abin da ya rage zan karasa. Ni na san za a kawo ƙarin maganan nan wajenka.
A to ba wani abu. Ai wani alheri ne.
Allah ya mana gudunmawa, ya mana jagora. To ina Alaramma Abdullahi Baffa, ita zo ka rufe mana da addu'a. Baya kusa, mu yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To matso matso nan kusa. In kai salati ga Annabi, kai addu'a, sai kai rufe da ayoyi.
صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
A sauti za ka ɗaga sosai.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Ya Allah, muna gode maka bisa ga wannan darasi da babban malamin mu ya zo ya gabatar. Allah saka masa da alkhairi, Allah kara masa lafiya.
Allah jikan magabatansa.
Amin.
Malam mahaifinsa Allah ya yafe masa. Mahaifiya da ta koma ba daɗewa, Allah ka yafe mata. Kuma Allah ka jikan magabatanmu. Allah saka Malam Yusuf Sambo da alkhairi. Irin wannan jagoranci da ake yi, ake karantar da bayan Allah, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Allah ka karɓi ayyukanmu, sallolinmu da azuminmu da zakkarmu da sauran ayyuka na ci da bayan Allah da taimakon marayu. Allah muna roƙonka ka sa ya zama sanadin tsira a gare mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.